Haƙiƙa waɗanda kuke kira koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Allah ya ce ko da ƙuda ba su iya halitta ba, ko da za su tattaru su taron dangi wajen halittar ƙuda. Yanzu mu dubi halittar ƙuda, da me aka yi shi? In ka ɗauki idon ƙuda, wani na'ura za ka iya sarrafawa ka haɗa ya iya samar maka da halittar idon ƙuda? Wanda malamai suka ce idon ƙuda adadin mitoci dubbai miliyoyi yake iya hangowa a guri guda inda yake tsaye. To wani na'ura za a iya haɗawa da zai iya fitar da wannan halittar? Shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya ce lan yakhluqu dhubaban, ko ƙuda ba su iya halitta ba. Kamar Allah ya ƙasƙantar da ƙuda ne a nan wajen nuna abin da yake bai taka kara ya karya ba, to ko shi ɗin ma ba za su iya halitta ba, ba za su iya halittarsa ba. Allah ya ce walau ijtama'u la, ya buga ƙalubale ya ce duk da za su tattaru su haɗu, kowa ya kawo gudunmuwarsa, Allah ya ce wallahi ba za su iya ba. Sai ya ce wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, ayar da muka yi ta kawowa. Da ko yana amfani da wani abinsa, ƙuda ya zo ya ɗauki wani yanki daga gare shi, ba zai iya cimma ƙudan ya ƙwato abinsa ba. In ka kamo ƙudan, ta ina za ka fara wajen ƙwace abinka wanda ya ɗauka? Allah ya ce da ufa talibu wal matlub. Wannan ya nuna gajiyawarsu. Aya ta gaba a cikin Suratul Ankabut ɗin, kamar yadda muka kawo, Allah ya ce mathalul ladina ittakhazu min dunillahi awliya kamathalil Ankabut ittakhazat baita. Misalin waɗanda suke riƙe wasu koma bayan Allah a matsayin majibinta lamurransu, Allah ya ce kamar misalin giza-giza ne wanda ya riƙe gidansa. Duk wanda zai kama wani da nufin wannan wanin zai iya amfana masa komai ko ya iya kore masa wani sharri duk ƙanƙantansa, Allah ya buga misali ya ce kamar gizo-gizo ne mai gida, wanda shi a matsayin duk wani abin da ya sa aka ce gida, malamai suka ce gida shine abin da yake iya tarewa mutum dukkan wani abin da yake gudu na sharri. Yau da za a biyo ka, in ka shiga gida ka kulle, kana tsammanin ka samu aminci. Da ruwa zai sauko, in ka shiga ɗakinka sai ka samu aminci. Da rana zai buge ka, in ka shiga ɗakinka sai ka samu aminci. In iska ta taho, in ka rufe ɗakinka sai ka samu aminci. Abin nufi, gida wani guri ne wanda ake samun aminci da nutsuwa a cikinsa. To kuma sai Allah ya buga misali da mafi raunin gidaje. Kowa yana iya riƙe gidansa, zai iya tare masa gwargwadon abin da Allah ya so ya tare. In ka ɗauki abin da ya shafi tururuwai, gidansu yana tare musu wani yanki na daga cutarwa inda zai same su. In ka ɗauki abin da ya shafi wato ainihin dabbobi wanda muke kiwatawa a gida, kowanne za ka samu an yi masa shinge, an masa gida inda zai je ya samu mafaka. To shi ma gizo-gizo ya yi wa kansa mafaka. To amma wannan gidan nasa ba zai iya tare masa komai ba. Shi sa Allah ya ce kamathalil ankabuti ittakhazat baita, kamar misalin gizo-gizo ne wanda ya riki gida, wanda tsammanin ka duk abin da gida zai yi, shi ma gizo-gizo yana tsammanin gidansa ya yi masa, amma ba zai iya ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa wa inna auhanal buyuti labaitil Ankabut, mafi raunin gida. Wa inna tauƙidi ne, harafi ne na rantsuwa. Allah ya tabbatar da cewa tabbas gidan gizo-gizo shine mafi raunin gidaje a duniya. Allah ya ce laukanu ya'lamun, ina ma da sun san da haka. A wani misalin Allah ya ce alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha sabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kullu hinin bi idni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas la'allahum yatadhakkarun. Haga misali, kalmar mathal da amsal yana ta maimaita kansa a cikin ayoyin. Allah ya ce alam tara, shin ba sa ganin kaifa daraballahu mathalan, yadda Allah ya buga misali, kalimatan tayyibatan, magana wacce take mai daɗi, kalma wacce take mai kyau, ka shajaratin tayyiba, kaman bishiya ce mai itatuwa masu kyau wanda take fitar da wato 'ya'yan itatuwa masu daɗi. Allah ya ce asluha thabitun wa far'uha fis sama. Asali zaka gan shi tun daga ƙasa tsirrai ne ya fito, amma sai ka ga wato fulawarsa da abin da zai fito da shi na amfanin gona a sama yayi yabanya, yayi kyau. Allah ya ce tu'ti ukulaha kullu hinin bi idni rabbiha, wanda ake zuwa a je a tsinka a ci A kowane lokaci da izinin Ubangijinta. Allah ya ce to wa yadribullahu al-amthala lin-nas. Kamar haka ne muke bugawa mutane misali. Allah ya ce la'allahum yatadhakkarun. Mun yi hakan ne dan su tintintini su faɗaku. Ya ce wa mathalu kalimatin khabitha, ya ce misalin magana wacce take mummuna yasasshiya, ka shajaratin khabitha, kaman bishiya ce wacce take wato ainihin mummuna, wacce take itatuwanta ba mai kyau ba, amfanin gonan ma ba mai kyau ba, ijtussat min fawqil ard, tana fitowa daga ƙasa, amma Allah ya ce malaha min qarar, ba ta da wani 'ya'yan itatuwa da take bayarwa. Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayatid dunya. To kamar haka ne muke tabbatar da waɗanda suke masu imani da magana wacce take mai kyau a rayuwar duniya. Allah yake cewa wa fil akhirah, haka a lahira. Wasu malaman suka ce idan suka tashi mutuwa sai Allah ya ba su damar cikawa da kalmar shahada. Allah ya ce wa yudillu Allahu zalimin, Allah sai ya batar da azzalimai, wa yaf'alu Allahu ma yasha, Allah shi ke yin yadda ya so. A cikin suratu Ibrahim Allah maɗaukakin sarki ya ƙara gaya mana a cikin Alƙur'ani wani misalin ma na daban, ya ce daraba lakum mathalan min anfusikum, haƙiƙa muna buga misali a karan kawunanku, hallakum mimma malakat aymanukum min shuraka fi ma razaqnakum. Yanzu akwai wanda a cikin waɗanda kuke kira ɗin akwai wanda ya tarayya wajen mallaka muku abin da muka azurta da ku da shi, in ji Allah Maɗaukakin sarki? Amsar ita ce a'a. To ayoyi suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani wanda Allah zai ta cewa masal masal masal, Allah yana ta buga misali. Wannan misalan Allah yana buga su ne don mai hankali ya hankaltu, wanda zai faɗaku ya ji wannan abin ya samu faɗakarwa. Amma da yawan mutane waɗanda suke ɓatattu, duk lokacin da aka buga wannan misalin don su dawo hanya, ba za su dawo hanyan ba, bal sai ya ƙara musu nisantuwa daga barin hanyar gaskiya. Shi sa Allah ya ce wa amman ladina kafaru fa yaquluna madha arada Allahu bi hadha mathala. Mamaki suke, ya ma za ya iya buga wannan misalin? Allah ya ce yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Muna batar da mutane da yawa sakamakon irin waɗannan misalan, kamar yadda kuma wasu da yawa suna ƙara samun imani a zukatansu sakamakon irin misalan da muke bayarwa. Allah ya ce ma yudillu bihi illa alfasiqin, babu wanda kuma yake bata sakamakon irin waɗannan misalan sai waɗanda suke fasikai. To kamar an tambayi Allah su waye su, sai Allah yake cewa alladhina yanquduna mithaqahu, ko alladhina yanquduna ahda Allah, su ne waɗanda suke warware alƙawarin Ubangiji. Ma'ana alƙawarin da Allah Maɗaukakin sarki yayi da su sun warware shi, sun bar shi a bayan bayansu, ba su riƙi wannan alƙawarin a matsayin alƙawari ba. Saboda haka wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, su yanke abin da Allah ya yi umarnin a sadar da shi, wa yufsiduna fil ard, kuma su barna a bayan ƙasa. Malamai suna cewa shi ahdallah ɗin, alƙawarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da suka yanke, wani alƙawari ne? Wasu malaman suka ce alƙawarin da ake magana a nan shine alƙawarin bautar Allah da aka yi tun fil azal, tun farko, kamar yadda Allah ya nuna a cikin Alƙur'ani mai girma cewa lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, hadisai sun zo akan wannan maganar. Bayan Allah ya halicci Annabi Adam, sai Allah cikin ikonsa da ƙudurarsa ya daki bayan Annabi Adam, dukkan 'ya'yan da za su zo ta dalilinsa a wannan duniyar Allah ya fito da su fili har mu da kai. Sai Allah ya riƙi alkawari da mutanen duniya cewa in kun zo duniya wa za ku bautawa? Kowa a gaban Ubangiji ya amsa cewa Allah kai za mu bautawa. To malamai suka ce wannan shine alkawarin. An yi alkawari cewa in kun zo duniya wa za ku bautawa? Muka ce Allah za mu bauta. To shine alladhina yanquduna ahdallah. Fasikai su ne waɗanda suka warware alkawarin Allah. Me alkawarin? Shine alkawarin bautar Allah. Wasu malaman suka ce a'a, abin nufi yanquduna ahdallah su ne ahlul bait, ahlul kitab kai. Ahlul kitab su ne mutanen da aka ba su littafi daga cikin Yahudawa da Nasara. An ba su littafi, sun karanta a cikin littafinsu cewa annabi zai zo, kuma suka yi alkawarin in annabin nan ya zo za mu bi shi.
La tu'minunna bihi wa la tansurunna. Wancan game da annabawa. A gefe guda su akan waɗancan mutanen ahlul kitab, su alƙawarin da aka yi musu shine.